Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Kwance, ci gaba, ci gaba, take courage, ki ɗauki courage, ki ɗauki courage.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ce tunda ba su da kuɗi ta wuto su ji. Na ce kada ku ɗauke ta. Sun ka ja ta sun ka hito. Bayan sun hito, na buɗe ƙofar baya na hita. Ko da na hita, na yi tahiya, na duba gehen katanga, su ne zagaye gehen katangar nan. Na zo zan taka da ni in hita. Sun ka gyara bindiga, ina yin haka na gane su, na juyo baya. Na dawo ta gehen gidan ga guda. Na zo zan taka da ni in hita, sun ka gyara bindiga, na juyo na dawo cikin gida. Daga ni sai ɗaure gaba, ban da ɗan kwali, ban da takalma, na hito. Ko da na hito, sun jawo ta, sun yi shiyoyin gada ita. Ina kiranta, sun ja ta zuwa hostel. Na hito ina kuka, na koma cikin gida, na ce ma sauran ku ɓoye, ni zan hita. Suka ce, "Mama, kada ki hita, in kika hita za su kashe ki, domin suna nan, ga motsin su nan ina ji." Na ce ku yi hankuri in hita, kada su dawo su isko ni, tunda suna kiran mu je, su dawo su kama ni. Ko da duk na duka gida sun zagaye shi da window da ko ina, duk sun zagaye, duk inda ka duba su ne suke ta motsi da bindigoginsu. Sun ka kashe shi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Kwance, ci gaba, ci gaba, take courage, ki ɗauki courage, ki ɗauki courage.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi
To ita ɗiyar taki tana cikin waɗanda aka yi gaba da su yanzu a
Da sun ka ɗauke ta sun ka je hostel da ita. Sun ka je sun ka buɗe hostel sun ka shiga. Sai suka ce, "Ke, ki kwanta mu halbe ki." Sai ta ce, "In kwanta ku halbe ni?" Sun ka ce, sai ta ce, "To ku bari in yi hitsari." Garin haka sun ka buɗe sun ga wayancan ta yo hitsari. Daga nan sai ta sheka ta yi ta shiga cikin daji har ta zagayo ta iso shiyoyin asuba. Ko da ta iso, gari ya waye.
Cikin wayannan mutanen da suka zo, kina iya ɗan kwatantawa, shin baƙi ne ko akwai waɗanda yake 'yan gari?
Gaskiya ban san su ba, amma dai wayannan yara ne, ƙananan yara ne, kuma dada ke gare su. Kuma na fita cikin daren nan ina ta haɗuwa da su, don ina haɗuwa da su ina ce musu su wane ne. A lokacin bayan sun kashe shi sun wuce, na gudu na je gida.